In aka samu wani Kirista ya zo ya ce littattafan addinin Musulunci duk ta'addanci ne, sai a ce ya ja fitina.
Haka ne.
Kuma tabbas fitina ne su waɗannan littattafan, ga sunan a Bukhari da Muslim. Ina zaman lafiya yake? Ga yanan cikin Qur'ani, kuma mutane sun ce a'a, ai bai yiwa wai Qur'anin a fahimce shi sai an hada da Bukhari da Muslim. Kuma shi Annabi haka nan aka kawo mai Qur'anin, ba Bukhari ba Muslim, ya fahimta, sahabban shi ma suka fahimta. Amma yau Bukhari da Muslim sun yi ku cewa dole sai da su a gane. Kai saurara ka ji. Sai ka ce mani wai idan aka diba abu cikin Alkur'ani ba a gani ba, hukunci in ba a gan shi ba, ka'idan malamai ce, to a diba cikin hadisi. Nan ma cikin hadisi in aka diba ba a gani ba, sai aka ce to wannan sai a diba cikin fiqihu. Wai in aka diba a fiqihu babu, to akwai kiyasi
na malamai.
Eh, kiyasin malamai. Yanzu zan tambaye ka, shi yanzu wane ne babba kenan? Tunda an diba cikin Qur'ani an rasa, shi yasa aka dawo hadisi. Da aka rasa cikin hadisi, shi yasa sai aka tafi fiqihu. To wane ne babba?
Fiqihu.
Kamar yanzu ka ce ga wani karhe na mota, a diba nan Dutsen Ma, in babu shi a je Katsina, in aka rasa shi a je Kano, in aka rasa shi a Kano wannan hede Lagos. Ina ne babba?
Lagos.
Abu babu shi a Qur'ani kwata kwata, kuma hadisin ma sai aka ce babu, amma a taiga fiqihu. Wato sun tattara mutanen duniya ne kaf, sun rena musu wayo.
Gaskiya ne.
Kuma mu wallahi ba mu yadda. Ka tattara dai al'umma gaba ɗaya da hankalinmu, ga littafin Allah da ya bamu, mun haddace shi, mun san abin da ke ciki. Duk baki in ka gaya mana za mu ce shi kaza, su kaza ne. A ce kuma ka rena mana, ka dai rena wayan wasu wanda ba su san Qur'ani ba, ko waɗanda suke tsoro ka riƙe masu barazana.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan fikirai da ke akwai nan kasai, zancen cewa wai sai an haɗa da waɗannan hadisan na ta'addanci, wallahi sai mun kori wannan abu. Ina tabbatar maka kuduri ne ke cikin ranmu, kamar yadda ka ji na ce ma sai dai a tarihi a ce an taɓa yin wannan littattafan, amma wallahi duk wata rigar mutunci, duk wani littafi, duk wani hadisi da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko kuma ya kawo ta'addanci, wallahi sai mun zudda mashi mutunci wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka, rubuta wannan abin ka aje, saboda mu ƙasanmu Najeriya muna da ajanda a kanta. Saboda yanzu duk an